Alhamdulillah ‘yan uwa, bishara ce muka zo muku da ita. Dama manzo Allah yana cewa bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Ku yi bishara, kar ku kore mutane, sannan kuma ku yi ainihin yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kar ku tsananta. Wannan bishara ita ce wannan ƙasa tamu ta Najeriya, duk halin da muke ciki na damuwa, kowa ya ta kukan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sa mutane a cikin damuwa. To idan aka shiga cikin damuwa aka yi haƙuri, Allah ya ce inna ma'al usri yusra, dukkan tsanani sauƙi yana zuwa. Yau in mun ga wani abu mai kama da rashin kyautatawa daga shugabanninmu, to idan kuma sun yi aikin alheri, ya kamata mu rinƙa menene? Fitowa muna faɗa, muna yabawa, mu rinƙa ma al'umma bishara da alkhairi. Ba kullum aikin mu kenan bishara da abin da zai ɓata rai ba. To ƴan uwa, ga wani abin alkhairi wanda ya samu, wanda shine alhamdulillahi muna da refineries a Najeriya, akwai a Kaduna, akwai a Warri, akwai a Port Harcourt ko? Wanda duk wayannan refineries ɗin sun daina aiki, na Port Harcourt kawai yake, na ina ne yake aiki? Na Warri. To a jiya cikin ikon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya sa an tayar da refinery Port Harcourt, zai fara tace ɗanyen mai zuwa ga ainihin man fetur wanda za a rinƙa rabawa. Aƙalla ba aksara ba, a kullum yanzu wannan refinery na Port Harcourt zai rinƙa tace gangan mai miliyan da lita 1,500,000 a kullum. Wanda idan wannan ainihin refineries ɗin yana aiki, to muna da tabbacin cewa mai zai wadatu a Najeriya, kuma farashin mai ma zai sauko, zai yi ƙasa. Ta yadda yanzu wannan in har yana aiki, za a samu kuɗin shiga a Najeriya, ta yadda ainihin dala za ta yi ƙasa, darajar naira zai ɗaga sama. Ƙarancin dala a Najeriya shi ya sa nairan mu ta yi ƙasa. Yanzu in dala ta wadatu, to naira kuma za ta yi sama. To wannan abu da Bola Ahmed Tinubu ya tsaya tsayin daka ya tabbatar mana da shi, Allah ya saka mai da alkhairi. Saƙo na biyu kuma shine akwai waɗansu ainihin azzalumai da muke da su na shugabanni. Kun san an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. In ba ku manta ba, wancan azumin akwai palliative abinci da Bola Ahmed Tinubu ya ƙoƙarin rabawa dukkanin gwamnonin Arewa ko kuma gwamnonin Najeriya domin a tallafa ma talakawa abin da ake cikin na raɗaɗin talauci a samu sassauci. Wanda wannan abincin shugaban ƙasa ya yi nashi, ya bayar, ya fitar, sai aka samu waɗansu azzalumai kuma suka riƙe suka ƙi rabawa. To yanzu Allah ya fara tona musu asiri. Daga cikin wayannan azzaluman a garin Kano an samu wata shinkafa kamar yadda kuke gani, ga ta nan a jikin buhunta kun gani, wanda tun azumi aka bayar a raba ma talakawa, aka je aka ɓoye a cikin store. Bola Ahmed Tinubu ya bayar, su kuma sun ɓoye a cikin store. Gashi yanzu suna canza buhu. Tun lokacin ana sayar da ita bata wuce dubu ainihin 60 ba ko 70, yanzu suna so sai ita 90,000 saboda zalunci. Allah mun roƙe ka, masu irin wannan Allah ka ci gaba da tona musu asiri. Shi kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yake da zuciyar taimakawa talakawa, Allah ya bashi ikon ci gaba da wannan kawo mana ci gaba a ƙasar mu Najeriya. Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka ana nan ana bibiyan sauran garuruwa waɗanda aka ba su wannan abincin, kuma ana da tabbacin abincin nan ba a raba ma talakawa ba. Ashe ba a mugun sarki sai mugun bafade. Allah ka yi mana maganin azzaluman shugabanni waɗanda za a ba da haƙƙin al'umma su riƙe su ƙi bayarwa, su rinƙa rabawa tsakaninsu. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.